Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 29. Bashir. Da a ganin sa ya irin abin nan ne na tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. A tunaninsa dole Asma'u za ta bi shi ta roƙe shi ya maida ta. Shi kuma ya ƙudirce sai ya gama wana ta ransa tukunna, ta gane muhimmancinsa, sannan ya mayar da ita. A lokacin ya san ta biyu, ta yadda ko kara ya ajiye mata ba za ta tsallake ba. Bai damu da kwashe kayan ma da ta yi ba, sai ma guri da ya samu a falon ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. A cikin kuɗin da ya niyya biya masu umara shi da ita, ya yi oda sabon gado wanda za a saka a ɗakin da ta cire, da kuma labulaye. Kai kujerun ma canza su zai yi. Idan ya so kayan kicin in Amira ta zo, sai ta siyo da kanta, tunda shi bai san abin da ake buƙata ba. Ko da ya shiga ɗakin sa ma ya ga kaya a watsa-watsa, bai wani damu ba. Ya san da cikin haushin sakin ne ya sa ta yi hakan. Sai kawai ya tattare ya watsa su a kan gado, ya shige wasa toilet ya wanka. Kafin ya shirin bacci ya zauna akan kujera da wayarsa a hannu. Cikinsa da ya ƙara ne tana masa da yau fa bai ci komai ba. Sai ya miƙe ya fito falo. Kai tsaye wuce wurin dining. Sai dai kafin ma ya ƙarasa ya hango shi wayan daga tebur sai kujeru. Yar show glass ɗin kwanukan ma da ke ƙawata wurin an ɗauke, bare ya sa ran samun wani guntun abinci. Dolensa ya sake fita siyo abinci a waje. A ransa yana cewa dole ne ma yarinyar nan ta da satin nan, dan ba zan iya sintirin zuwa siyan abinci ba. Yana gama ci ya shige ɗaki ya kwanciyarsa abinsa. Asma'u. Karfe 11 na dare ina zaune akan abin sallah. Don bayan da na yi sallar isha ban tashi ba. Gaba ɗaya hankali na ya yi nisa da inda nake. Ya yi nutsu a cikin kogin tunanin abubuwan da suka faru tun daga haɗuwata da Bashir har zuwa yau da ya yanke alaƙa da ke tsakaninmu. Tiriyan tiriyan komai ya riƙa dawo min lokutan da suka kasance masu daɗi a cikin rayuwarmu da waɗanda suke akasin haka. Haɗuwarmu ta farko da Bashir wadda har muka kulla soyayya a tsakaninmu nake tunawa. Asma'u Abdullahi Tukur shine cikakken sunana. Babanmu Alhaji Abdullahi Fafan Kuma ne ta jihar Gombe. Yana da matan aure guda huɗu. Hajiya Babba da Hajiya Umma rana ɗaya aka sa musu lalle. Sai Hajiya Anjim kafin ya auro gwaggonmu Maryam daga ƙarshe. Ita gwaggonmu 'yar asalin Numan ce, kuma babanta shine limamin garin a lokacin. A yadda aka gaya mana asali ba baffanmu gwaggon za ta aura ba, Baffa Sama'ila amininsa ne saurayinta, wanda har an saka masa rana. Cikin tsautsayi a ranar da za a ɗaura auren ya gamu da mummunan haɗari akan hanyarsa ta zuwa Numan daga Yola, wanda ya sanadiyar taɓuwar lakar bayansa. Dalilin da yake kwance kenan har yau yana jinya. A lokacin su baffa sun riga da sun isa garin. Bayan da aka samu wannan mummunan labari, hankalin kowa ya tashi har aka watse daga taron ɗaurin aure. Sai da Baffa Sama'ila ya bar wasiya akan baffa mai auri Maryam dan bai zaton zai tashi ba. Haka kuwa aka yi. Sai gani sauran matansa suka yi ya zo da Maryam da suka je bikin amininsa a matsayin kishiyarsu. Babu kuma wata jayayya ko tashin hankali, suka karɓe ta kamar 'yar uwa. Zaman gidanmu zama ne mai tsafta tsakanin mata guda huɗu wanda suke kishi gurin kyautatawa mijinsu da ƙoƙarin ganin kowace ta zama ta gaban goshi ba ta hanyar cutar da 'yar uwarta ko kuma tashin hankali ba. Allah ya zarta Alhaji Abdullahi da kowane ɓangare domin ya masa arzikin dukiya, mata da kuma 'ya'ya, saboda sai da ya haifi yara 42, inda biyu suka mutu tun kafin a haife ni. Yanzu haka mu 40 ne cif muke raye, maza 24 mata 16. Mu takwas ne a ɗakinmu, maza uku mata biyar. Zan iya cewa kusan ni ce mafi soyuwa a gurin mahaifina, ko dan ina da sunan mahaifiyarsa ne? Amma dai kowa ya shaida ni ɗin 'yar gata ce ta gaske. Baffanmu ya yi matuƙar ƙoƙari gurin bamu tarbiyya tare da haɗa kanmu, don ba mu san wani abu shi 'yan ubanci a gidanmu ba. Mun tashi kamar tsintsiya, ba za ka taɓa bambace 'yan wannan ɗaki ko ɗan wancan ɗaki ba. Kowa inda yake so yake warka jaminsa. Duk da kasancewar Baffa bai yi boko ba, amma mu 'ya'yansa ya ba mu damar yin ilimi iya yadda ka so, kuma mata da mazanmu. Baya tsawwalawa, duk da ana wa mata auren wuri a lokacin, amma shi san babu ruwansa. Idan ya yi mu mata sun gama secondary school, yana ba su zaɓin aure ko makaranta, wanda kika ɗauka shi za ki yi. Don tun duniya na kwance Baffa yake fitar da 'ya'yansa mata ƙasashen waje su yi karatu. Idan ma kina karatun kika fitar da miji duka zai miki aurenki. Ni ce 'yata 27 a gidanmu. Ma'u Kwalisa shine lakanin da ake min a makaranta. Saboda yadda Allah ya ni da son gayu, abin ya haɗe min da irin ƙira halitta da nake da ita. Don haka nake ba gayu haƙƙinsa yadda ya kamata. Tun muna SS1 na ƙudurci a raina ni fa da na gama sakandare aure zan yi. Duk kuwa da yadda nake ƙoƙari sosai a makaranta. Ni dai kawai aure nake so. Abin da zai baku dariya shine ko saurayi bani da shi dan bana kula su.
Ni a lokacin ma duk wanda ya ce yana so na, to fa ya zama abokin gabata. Har tsokana ta 'yan gidanmu suke yi, in dai kana so mu yi rigima da kai, to ka nuna wani ka ce saurayina ne. Ranar da muka fara haɗuwa da Bashir, wata rana ce mun taso daga Islamiyya da yamma. Muna hanya wani da ake kira da Ibba. Saurayi ne, ɗan layinmu da ya nace shi a dole sona yake. Mun taho a hanya kawai ya tare mu. Ibba girman Ingila ne, a can aka haife su, dan ba su fi shekara 5 da dawa Najeriya ba. Da haka gaba ɗaya ɗabi'unsa na Turawa ne, abin da yasa nake ƙara tsanarsa kenan. Muna tafa muna hirar mu sai ganinsa kawai muka yi a gabanmu. Ya kalle ni yana murmushi, ya ce, "Hey pretty, yau na kama ki ba za ki gudu ba." Na yi masa tsaki ina murguɗa masa baki kafin na kauce ina faɗin aikin banza, mutum kamar maye ya ta bin mutane, sai kai ta yi ai, ɗan wahala. Na ya gaba abina, sai ji na yi caraf ya riƙo min hannu. Ban yi wata wata ba kuwa na kwashe shi da mari kafin na hau zazzaga masa tsiwa ina zaginsa. Tahowar da ya Abubakar ya daga gidanmu da abokansa su uku ya sa na dakata ina hararar Ibba da ya mutuwar tsaye yana kallo na. Yayan ne ya tambaye me ya faru. Alawiya ta yi carab ta ce masa Ma'u ce ta mari Ibba saurayinta. Dan kafin ta gama na juya kanta da masifa ina faɗin, ta ina ya zama saurayina? Wallahi kar ki sake haɗa ni da shi. Ni ba saurayina ba ne. Kawai sai na saka kuka, su kuma suka kwashe da dariya. Da yanda na yi abin sai ka rantse wani mugun abu aka jingina ni da shi. Ɗaya daga cikin abokan ya Abubakar wanda ban san shi ba, cikin taushin murya ce, wa gaya miki mai kyau tana kuka? Rabu da shi kin ji ko, ba saurayinki ba ne, share hawayenki. Haka kawai na ji ya burge ni. Na sa hannuna na goge fuska ta tsaf. Fuhu ne gaba, na ba su suna ci gaba da yi min dariya. Ina jin ya Abubakar na ba Ibban haƙuri kafin ya taso su Alawiya a gaba suka biyo bayana. Ma'u danja, Ma'u rigima. Daga an ce mutum saurayinki ne sai kawai ki kama kuka? Ke wai biki san kin girma ba ne? Bala ɗaya daga cikin abokan nasa ya shiga tsokana ta. Tun kafin na buɗe baki yaya Aliyu da dai ya fi sauran abokansa kirki ya tare shi da cewa zaka fara ko Bala? Ma'u ƙyale shi kin ji ko? Ya shigewar ki gida. Sai na ɗan harare Balan na murguɗa masa baki kafin na shige. Dan san bana son Balan nan saboda yana shan taba. Na sha ganin sa yana yi. Ban ma san me yasa su yaya suke kula shi ba. Da daddare muna zaune a falon Baffa muna hira kamar yadda muka saba. Nake ba shi labarin abin da ya faru. Wani sabon abokin ya Abubakar ne ce na daina kuka, amma su duka sai dariya suke min. Na faɗi cikin shagwabar da idan ina gaban Baffa jina nake kamar wata 'yar jaririya. Zuba taɓara nake sa raina idan aka yi sa'a gwagwana kusa ta make ni. Banda dai tsiwa irin na mamana, ya sake mari mutum kawai don ya ce yana son ki. Ki kiyaye kar ki sake. Kuma gobe ku je har gida da su Alawiya ki ba Ibrahim ɗin haƙuri, kin ji ko? Baffa ya faɗa. Sai na maraice ina faɗin to Baffa fa ba zan kuma ba. Washe gari Alhamis kuwa bayan mun taso daga boko da yamma babu Islamiyya. Muka je har gidan su Ibba na bashi haƙuri. Da yake yana da sauƙin kai ya ce shi har ya ma manta. Mamansa sai nan nan take da ni wai yarinya mai kyau da Hausar ta wata iri. Ta haɗo mana kayan daɗi. Muka tafi muna gulmata wai su a dole Turawa. Muna zuwa ƙofar gidanmu muka ci karo da siya Abubakar, yau ma suna zaune. Gaishe su muka yi, yana ta sata kallon na jiya nan da ya mai da hankali yana danna waya. So nake na ga ko zai yi min magana, amma har muka shige gida bai ko ɗago ya kalle mu ba. Na tunzuro bakina ina wucewa ɗakin mu. Yana jin su Alawi yana cewa na zo mu raba kayan da maman su Iba ta ba mu. Na ce ba na ci. Na yi kwanciya ta ina jin haushin da ban san ko na menene ba. Da daddare ya Habu ya ce na dafa masa indomi. Yana gama na juye a flax na ba Khadija ta kai musu. Yana zaune a falon Hajiya Umma sai gata, wai na je in ji yayin yana kira na. Suna zaune a tsakar gida daga gefen inda aka yi kujeru na siminti da tebura. Su hudun dai kamar kullum, ga kula indomi a tsakiya, an cinye tas. Ya Aliyu ne kale ne ce wai Bashir ne ce bai dake kika girkin nan ba. Shine muka kira ki ki gaya masa da bakinki. Wai dama ya Bashir kai ne? Na faɗa da mamaki ina kallon wanda aka kira da Bashir ɗin. Sai yanzu kuma na gane fuskar Bashir ɗin. Bashir ɗan gidan baba mai mota ne. Rabon da na gan shi har na manta, tunda suka fara zuwa jami'a shi yana Zaria, ban sake ganinsa ba, kusan shekara 6 yanzu. Dama Fainusa ta ce yayansu ya zama ɗan gayu, ashe da gaske take. Na faɗi ina zama a gefen ya Abubakar. Sai Bashir ya ɗago ya kalle ni yana murmushi ya ce da gaske? Har na kai ki gayu? Na rufe fuskata da mayafi na irin jin kunyan nan. Sosai na ringa masa tambayoyi, me yasa na daina ganin sa? Ya ce makaranta ce ta sa, saboda nisa baya zuwa gida sai ƙarshen shekara. Dusan da yake zuwa mu kuma ba ma nan mun yi tafiya. Haka na shantake sai da gogo ta aiko kira na sannan na tafi.
Tun daga wannan ranar kullum da daddare idan na dafa musu indomi, zan je in zauna ina taya su hira, kuma duk saboda Bashir. Don haka kawai nake jin ina son yin magana da shi. Haka ko a cikin gida bani da labari sai na Bashir ya yi kaza, Bashir ya ce kaza. Ana haka muka fara shirin yin qualifying exams, daga ita za mu shiga SS3. Bashir ne yake taya ni karatu, yana gane da ni inda ya shige min duhu. Wannan kusanci da muka ƙara samu ya saka shakuwa sosai ta shiga tsakaninmu, don idan na wuni ban gan shi ba har ji nake kamar bani da lafiya. Gashi lokacin sun fara sabis, don ma a nan Gombe yake yin nasa. Ban farga cewa na yi nisa a soyayya Bashir ba, saboda ban ma san menene son ba. Abu ɗaya na yadda ya zama wani ɓangare na jikina, haka ina bala'in jin haushi na gan shi yana magana da wata. Rana haka zan wuni ina kunci. Ya Bilkisu ce ta fara haska min cewa san Bashir nake. Na yi fitu-fitu na ce ƙarya ne, ba wani so. Kawai dai Allah ne haɗa jininmu. Amma a ƙasa raina ina jin dama hakan ta kasance, ya ce yana so na, da na ji daɗi kuwa. Mun shiga SS3 kamar an yi wa samari bishara da zuwa gurina, suka min ca saboda yadda kyauna da surata suka ƙara bayyana sosai. Ban kuma canza hali ba, ina na ina tata duk wanda ya ce yana so na rashin mutunci. A ƙasa raina kuma ina cike da damuwa da takaicin me yasa shi yaya Bashir ɗin ba zai ce yana so na ba, sai wannan banzan balan. Rana ya ce wai yana so na, sai ka ce na masa kala budurwar 'yan shaye-shaye. Muna second term aka fara registration na JAMB. Da su Alawiya sun yi, ni kuwa ranar da za a kai su yi kin zuwa ne, na ce ba ni da lafiya. Washe gari da yamma sai yaya sun shigo gida ake hira. Ina jin Bashir yana tambayar kowa kwas ɗin da ya cike, na yi banza da su. Sanda ya zo kaina sai da Junaidiya ta taɓo ni, sai na turo baki na ce ni ba zan yi ba. Kafe ni da idanunsa masu saka ni a wani yanayi da ban san na menene ba. Ya ce me yasa ba za ki ba? Haka kawai, na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Sai ya miƙe ya ce na biyo shi. Muka fita can tsakar gida inda muke zama muna hira. Idansa a kaina, ni kuma na sun koyar da kaina ina wasa da yatsun hannuna. Ya ce min me yasa ba za ki JAMB ba? Ni babu komai, kawai ba na so na yi. Na faɗi ba tare da na kalle shi ba. To aure kike so kenan? Sai na ɗago da sauri na kalle shi. Ganin ni yake kallo sai na sauke idona ina turo baki, na ce ni ban ce haka ba. To idan ba aure kike so ba me yasa ba za ki ci gaba da karatu ba? Bayan ma ko saurayin baki da shi. Wa za ki aura ma? Harara ƙasan ido ne masa, kafin na ce Allah zai kawo idan lokacin yayi. Idan kuma yanzu ya kawo fa? Ya faɗi cikin ƙasa da murya. Sai na ɗaga kai na kalle shi. Allah ya sa ka ce kana so na. Na faɗi a raina, kamar kuwa Bashir ya ji ni, sai na ji ya ce idan kuma ni ne mijin naki fa? Ma'una za ki aure ni? Abinku da kwaila. Tsaban murna sai kawai na tashi na bar gurin da gudu, ina dariya. Ina jinsa shi ma yana min dariya, abin da ba kasafai ya fiye yi ba. Kan gado na hau, na riƙa tsalle ina ihun murna. Yaya Fati da ke kwance akan nata gadon, ban sani ba ta tashi, ta rufe yadda faɗan wani irin shirme ne, zan zo ina mutane tsalle a gado kamar wata yarinya. Sai na faɗa kanta ina cewa tsallen murna ne ya Fati, ki bar ni na yi. Murna me kike yi? Ta tambaye ni bayan da ta ɗaga ni daga jikinta. Ba za ki gane ba yaya Fati, kawai sai dai lokaci ya yi. Na tashi na shige toilet na yi alaula. Yana jinta tana cewa Allah ya shirye ni. Ni dai na tada sallah na shiga jero sallolin godiya ga Allah da ya sa Bashir ya ce yana so na. Washe gari da kansa ya tasa ni a gaban muka je ne registration ɗin JAMB. Lo na ciki, muka gama komai muka koma gida. A hankali soyayyar mu ta bayyana, kusan kowa ya san abin da yake tsakanina da Bashir. Da yawa gani suke kawai shirme na ne, haka shi ma a ɓangaren Bashir, lokacin da ya gaya wa Aliyu halin da muke ciki, sai ya ce masa anya Bashir kana ganin abin nan mai yiwuwa ne? Me yasa ka ce haka Aliyu? Bashir ɗin ya tambaye shi. Sai ya ci gaba da cewa kawai gani ne kamar akwai tazara ne mai yawa a tsakaninmu da su. Ka ture abotanmu da Abubakar, wannan ba wani abu ba ne, amma ka fahimce ni, da wuya ka ga mace ta fito daga gidan attajirai ta auri na ƙasa da ita, sai dai shi namiji mai kuɗi ya auri 'yar talaka. Sannan idan ka dubi irin mazajen da yaran gidansa suke aure, babu ƙaramin mutum a ciki. Ita kanta Ma'u a kalar da Allah ya mata Bashir, ko a gidan talauci ta fito, ba matar ƙaramin mutum ba ce, wanda ke fafutukan neman abin da zai rufa kansa asiri irinmu. Bashir ya yi shiru na ɗan lokaci. Tabbas Aliyu ya yi gaskiya. Shi ɗin ba ɗan kowa ba ne, babansa mai rufin asiri ne kawai, ma'aikacin gwamnati, wanda yake dab da yin ritaya, kuma ba wani babba ba. Kusan yanzu ma shi ake saka ran ya zama jigo a gidan, tunda shi ne namiji babba, yayarsa ɗaya da ƙanne biyar. A yanzu ne ma ya gama makaranta yake bautar ƙasa kafin ya fara fafutukan neman aikin yi kuma. Amma tabbas yana son Asma'u, kuma ita ma ya yarda tana son sa, ba kuma ya fatan a ce ya rasa ta.
Haka ne Aliyu, ka taya ni da addu'a, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi to. Insha Allah, Allah ya sada mu da alkhairinmu, Aliyu ya faɗa. Wannan magana da suka yi da Aliyu sai ta sa ya ɗan fara ja da baya da Ma'u, musamman a yadda a yanzu kullum ya je gidan zai tarar da zaratan samari 'ya'yan masu kumbar susa a manyan motoci sun zo gurin Ma'u, duk da ba fitowa take ba. Amma haka yake ganin kamar wata rana za ta iya canza ra'ayi ta zaɓi wanda ya fi shi, don haka sai ya baya da zuwa gida. Da yake ita ma suna shirin fara SSCE sai bata damu ba, duk da idan sun haɗu sai ta yi masa ƙorafin me yasa yanzu baya zuwa gidansu sosai, sai ya ce mata aiki ne masa yawa, don yanzu ya samu temporary aiki a wani kamfani yana zuwa. Cikin ɗan lokaci su Ma'u suka gama jarabawarsu, kuma kamar yadda Alhaji ya saba, a shekara ya kai su gaba ɗaya suka sauke farali. Tafiyar da suka yi kusan rabi da kwatan tsaraba da ta yiwu ta Bashir ce, har da 'yan gidansu. Ran da suka da bata jira ya zo ba, ta haɗa akwati guda ta kai masa har gida. Ta yi sa'a ta same su gaba ɗaya 'yan gidansa suna nan har da alhajinsu. Da haka bata zauna ba suna gaisa ta tafi. Bayan tafiyar ta su Nusa suka buɗe akwatin suna zaro kayan ciki. Sosai mamaki ya kama su ganin uban tsaraba. Sai da ta kasa haƙuri tana kallon sa ta ce, Bashir, ni me ke tsakaninka da yarinya nan ne haka? Irin wannan uwar tsaraba da ta kawo mana? Fainusa ce ta yi sharaf ta ce, da soyayya suke yi fa. Ina ji a Islamiyya mama un Bashir ake ce mata. Sai Bashir ɗin yara ta ce, ke waye tambaye ki? Tashi a nan ko na mamake ki. Ikon Allah. Anya ba tafi ƙarfin ka ba Bashir. Kai da zaka auro daidai kai? Daman mace tana fin ƙarfin namiji ne nafi. Alhaji Ahmadu ya katse ta. Sai ta girgiza kai ta ce, gani ne ai Alhaji, idan ka kalle mu kuma ka duba gidan da ta fito, kar a ce son zuciya ne yasa ya nemi aurenta. To ai Annabi ma ya ce ana auren mace dan asali da kuma dukiyarta. Kin ga hakan ma ai ba laifi ba ne. Balantana ma na san ba hakan ba ne. Idan matarsa ce sai ki ga Allah ya kulla abin. Ki masa fatan alkhairi kawai, cewar Alhaji Ahmadu. Haka ne, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ai Asma'u mutuniyar kirki ce. Daga haka suka ci gaba da hirarrakin su. Asma'u. Mun rubuta jarabawar JAMB cikin nasara kuma kowannen ya sami isasshen makin da zai samar masa gurbin karatu a fannin da ya zaɓa. Yanzu sai jiran sakamakon SSCE muke. A dan tsakanin Baffa ya tara mu. Dama mun san magana ba za ta wuce ta aure ba. Da haka tun kafin ranar kowa ta fitar da zaɓin ranta. Don dukkan mu wannan karan 'yan aure ne ma ci gaba da karatun a can. Da daddare muna zaune a falon Baffa. Ni, Alawiya, Yaya Fati, Yaya Bilkisu, sai Junaidiya. Mu ne 'yan kandin bana. Cikin sakin fuskar da Baffa yake da ita a cikin iyalinsa, muka ɗan taɓa hira kafin ya gabatar mana da makasudin kiran namu. Na kira ku ne don na ji ra'ayinku, duk da dukkan ku na san kun yi jarabawa shiga jami'a. Me kuka zaɓa? Aure ko kuma bokon za a ci gaba? Sai da muka kalli juna muka ƙara sunkuya da kawunanmu, kafin muka haɗa baki gurin cewa duka gaba ɗaya muka zaɓa Baffa. Alhaji ƙarami da ke gurin ne ya shiga tsokanarmu da cewa wato ga ku cinye duko? Za ku ce wani duka. To ba zai yiwu ba, sai dai ku ɗauki ɗaya. Sai Baffa ya katse shi ya ce a'a, ba na so, kar ka takura min yara. Shi yasa ba na saka iyayenku mata a cikin magana ta. Dan kar ma wata ta tilasta su faɗan abin da ba ra'ayinsu ba. Shine kai yanzu zaka zo kana tsokanar su? Ga su nan, sai su gaya maka su waye surukan naka. Idan ya so sai ka ci gaba da bincike mu ga abin da hali zai yi. Da ɗaɗɗaya kowa ta faɗi sunan rabin ranta. Ni ce ta ƙarshe, har da gyara zama ne na buɗe baki zan yi magana. Alhaji ƙarami ya tare ni da cewa ai ke na sani, amarya Excellency ce ko? Yusuf, kusan abokin Alhaji ƙarami ne. Duk da a shekaru Alhaji ƙarami ya girme masa sosai. Yaro ne a cikin manya da Allah ya masa nasibi sosai a rayuwa. Asalinsa ɗan Bauchi ne, kuma gari ɗaya suke aiki da Alhaji ƙarami a Abuja. Tun da ya gama ya ce duniyan nan ya gama ta, haka kuwa take gara shi kamar ƙwallo, amma bai sare ba, kullum yana kan binta. Yanzu haka ya shiga siyasa ne, ya tsaya takarar ɗan majalisar tarayya, dan ya ce sai ya kai har shugaban ƙasa in Allah ya yarda. Shi yasa suke kiransa da Excellency. Lokaci ɗaya na haɗe fuska kamar ban taɓa murmushi ba, ina kallon sa. Na ce ni ba shi ba ne Alhaji ƙarami. Ai na gaya masa ni ina da wanda nake so. Haba Ma'u, yanzu ki ce ba kya son Yusuf, duk yadda yake bala'in son ki, kuma kullum cikin hidimarki yake yana hanya zuwa gidan nan? Alhajin ya faɗa. Sai na daɗa turo baki gaba kaina a ƙasa, na ce to ni na ce ya mun? Ni ai ta ranar da ya fara zuwa na ce masa nacinsa ya sa ya ci gaba da zuwa ai. Zai sake magana Baffa ya tare shi da cewa a'a, ya isa Muhammadu, bata ta faɗi zaɓinta, babu dole al'amarin aure. Ni ko na karkace ina murmushi na ce ni Baffa yaya Bashir nake so.
Sai Baffa ya kalli Alhaji Ƙarami da san ƙarin bayani. Cikin takaicin ƙin zaɓar abokinsa da nai, ya ce wai wannan yaron Bashir, abokin Abubakar, ɗan gidan Alhaji Ahmad, na ƙasan layin nan shi take nufi. To, to, na gane, ɗan wajen Ahmadu mai mota kenan ko? To ai babu laifi, sai a je a ci gaba da addu'a. Allah ya tabbatar mana da alkhairi gaba ɗaya. Yankiyar babansu Bashir ce, saboda ya taɓa yin direban babban mota yana saurayi, tun sannan ake kiransa haka. Muka yi Baffa godiya kafin muka fice kowa ran taƙal. Allah sarki Ma'u. To dai ga mafari, ga kuma sakamakon da Bashir ya mata yanzu, bayan tsawon zama na haƙuri da juriya, har da ma rabon 'ya'ya a tsakani. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.